أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, barkanmu da warhaka, da fatan mun sha ruwa lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana ibadunmu, ya sa mu cikin bayin da yake yantawa a cikin wannan wata mai alfarma, alfarman manzo da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana a kan tsarin iyali a cikin Alkur'ani. Wancan satin mun yi magana a kan tsarin iyali da kuma nazarin da muka kawo akan cewa shin Hawwa'u matar Annabi Adam alaihi salam an halicce ta ne daga jikin Annabi Adam, wato haƙarƙarinsa, ko kuma an halicce ta ne daga jinsin Annabi Adam? To mun yi bayani a wancan sati ɗin. Insha Allah yau maganar da za mu ɗaura shine wannan halittu da Allah ya halitta, wato al'umma tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu da muke, shin yaya aka yi aka samar da su? Shin ‘ya'yan Annabi Adam ne suka yi aure a tsakaninsu, wato wa ya auri ƙanwa, har ya zama an samar da waɗannan halittu masu ɗimbin yawa, ko kuma a'a ba haka ba ne, akwai wani wata ɗariƙa da aka samar da wannan halittu ɗin masu yawa? To a nan gurin akwai nazariyoyi da yawa akan wannan matsala ɗin, amma a nan ya kawo nazari guda biyu a nan, amma zan ƙara da na uku wanda duk dai ba da yake ba shi ba ne mahallin shahid ɗin mu a magana, duk dai ba sun ya biyo da mu ta nan, shine za mu ɗan yi idafan ita wannan magana ɗin. Nazariyar farko cewa ta yi ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam su ne suka haɗu, wani wa ya auri ƙanwa, ƙanwa ta auri wa, ila akiri, har ya zama an samar da waɗannan halittu ɗin, wanda kuma kaga yanzu a shari'ar misali haramun ne yin haka. To akwai nazariya da ta faɗi haka. Wannan nazariya kuwa sunan da suka tafi da cewa wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi wa huwa sari'ul hisab, cewa Allah ta'ala shi yake hukunci, ba kuma wanda zai ce mai tambayi Allah dalilin me yasa kai kaza. Allah ta'ala shi ya ga dama a wancan lokacin ya sa su yi aure tsakaninsu. Idan suka yi aure tsakaninsu sai ya zama ainihin an hayyafi wannan halittu din. Daga baya kuma ya dawo ya ce ya haramta shi wannan aure din tsakanin yan uwa. Wannan masu wannan nazariya din kenan, wanda kaga yanzu haramun ne misali dan uwa ya auri yar uwa. To suka ce a wancan lokacin Allah ya halasta, yanzu kuma Allah ya ga dama ya haramta. A nazariya na biyu kuma suka ce a'a, kafin Annabi Adam ɗinmu wannan an yi Adam da yawa, wato an yi Adam, Adam, Adam da yawan gaske. To Adam da aka yi na ƙarshe kafin Annabi Adam ɗinmu alaihi salam, to sauran wanda suka wanzu na halittun wancan Adam ɗin wanda aka Allah ya halitta, to su ne suka zo suka haɗu da ‘ya'yan Annabi Adam ɗinmu, sai ya zama sun yi aure a tsakaninsu har aka samar da waɗannan tarin halittu ɗin. Wanda ita ce nazariya ta biyu, wanda suke ganin cewa akwai sauran halittun da suka rage a Adam ɗin da suka wuce, da kuma Annabi Adam ɗin bai zo sai aka ɗauki ‘ya'yan shi sai aka aura ma wa'incan ‘ya'ya ɗin har ya zama an samar da wa'innan halittu ɗin. To nazariya ta uku wadda ba a kawo nan ba, wanda tana nan duk mai bincike ya sani, shine wanda nazariya ta take nuna cewa a'a, an sauko da hurul in ne, wato daga sama Allah ta'ala ya sauko da hurul in wanda ya kawo su suka auri 'ya'yan Annabi Adam har aka samar da wa'annan halittu ɗin. Wato kenan kowane ɗa an samar mishi da mata wadda ya aura. Akwai wannan nazariya ɗin, ita ma tana nan doguwar nazariya wanda su ma ba da ruwayoyi sun zo daga masumai akan haka. To akwai kuma nazariya ta huɗu da take cewa a'a, Allah ne kawai ya halitta wa'yansu mata wanda ya aura ma 'ya'yan, kamar yadda ya halicci Annabi Adam.
Ba uba ba uwa, haka za ita ma Hawwa ba uba ba uwa. To haka nan kuma ya halicci 'ya'yan da ya aura masa Habila da su da sauran 'ya'yan shi gabaki ɗaya, har ya zama an samar da wa'annan halittu ɗin. To wannan dai a taƙaice, ba shi ba ne maudu'in bahasinmu. Mun zo za mu wuce ne dama a gurguje. Mahallin bahasi akan wannan yana nan a cikin littattafai, sai a je a koma a karanta dogon nazari akan wannan kadiya ɗin. Wannan kenan. Al'amari na biyu akan rayuwar aure da tanasulul bashari, Ƙur'ani ya riga ya ambaci hali fitira ɗin ɗan adam cewa yana yin aure, idan kuma ya aure zai zama an samar da halittu, wato ci gaban waɗannan halittu, domin da aure ne suke ci gaba, domin idan babu aure da duk zai zama an ƙare. Yawwa, Allah ta'ala kuma ya kawo a nan Allah ta'ala a nan an ambaci ayoyi guda uku wanda za mu kawo akan haka, a wato ayoyi a taƙaice guda uku wanda suke magana akan fidira ɗin ɗan adam wanda aka halicce shi akan haka ɗin har ya zama an samar da tanasulul bashari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Allah ta'ala: fatirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa min al-an'ami azwajan yadhra'ukum fihi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Aya ta biyu kuma Allah na cewa: wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Aya ta uku kuma Allah maɗaukaki yana cewa: wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibat afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun aw wa bi ni'mati llahi wa aya hum yakfurun. To wayannan ayoyi guda uku duk in ka lura, Allah na ta cewa ya sanya muku min anfusikum azwajan litaskunu ilayha, ya sanya muku mata don ku natsu zuwa gare su, ruhin ku ya natsu da su, gangar jikin kuma ta natsu da su. To wannan kaga ya riga mene? Ya riga su samar da mene? Su mutane ɗin. Wato sai in an samu mata, aka haɗu tsakanin mata da miji suka yi aure, sai ya zama daga nan ne kaga tanasulul bashari, wato ɗan adam ana samun ɗan adam. Domin in ba ta wannan ba, kaga kenan ba hanyar da za a bi a samar da shi ɗan adam ɗin. To sai mu ce kenan yanzu kenan kaga mene? Litaskunu ilayha, kenan gaya ɗin yin aure shine natsuwar ruhi, rai ya natsu, hankali ya kwanta wuri ɗaya. Domin shi ci gaban alaƙa tsakanin ma'aurata da kuma tsakanin dukkan al'umma, in aka cire ma'aurata a gefe, yana buƙatan abin da zai jawo mu ruhin mutum ya zama ka natsu da wanda kake alaƙa da shi. To ko shi kuma aure yana da wannan gaya, yana da wannan hali ɗin ne ya janyo wanda kake alaƙa da shi ya zama ranka ya natsu zuwa ga shi. Domin za ka ga in aka yi aure zai zama shi namijin ya samu natsuwa, ita ma ta samu natsuwa na ruhi. To aure shine mafi wasila, hanyar da tafi ƙarfi gurin haɗa wannan alaƙa ɗin ta ruhi ɗin. Yawwa. To kuma ba wanda zai yi musu akan cewa rashin aure yana janyo wa mutum ciwo. Wato mutum yana iya samun rashin lafiya a rashin aure, don rashin aure na iya sa har ka ga mutum wani kwakwalwar shi ta nemi ta birkice misali, kaga yakan yi abubuwa ɗin wanda duk hankalin shi ya zo. To kuma ba wai aljani ba ne ya taɓa shi, ba bugun farfadiya ba ne, ba wani abu ba ne, kawai matsala ne na damuwar ruhi na rashin yin aure. Musamman gashi yana son auren, amma zari'ar da zai bi, hanyar da zai bi ya samar da abubuwan da zai kawwana mishi auren, ya tabbatar mai da auren babu shi, sai kaga duk ya shiga cikin damuwa. La samaha Allah, daga ƙarshe idan ba Allah ya tsare ba sai je ya fada cikin wani yanayi na alfasha, wa iyazu billah. Da haka zaka ga kenan wannan rashin aure wannan abu ne wanda ke tabbatacce a ilimi cewa yana haifar da rashin lafiya a jikin ɗan adam da rashin daidaituwar ruhi. Yana haifar da rashin daidaituwar ruhin ɗan adam. Kullum ya zama ainihin zaka ta ganin rashin natsuwa ga jikin shi wanda mene bai da aure ɗin. Sannan Shi wanda bai da aure wala yau zai ji baya jin wata mas'uliya, domin nauyi kawai yana jin nauyin kansa ne, me zai yi amfani da shi, me zai baya tunanin wata mas'uliya da take kan shi. Akwai misali wani ƙarƙashinsa, ko akwai ƴaƴa ƙarƙashinsa, ko akwai duk zaka ga irin wannan tunanin nika ɗin ba sa gaban shi. Shi yasa kaga wanda bai da aure shi ya fi sauƙi kaga an ɗauke shi an haɗa ta'addanci da shi fiye da wanda yake da aure. Za ka galiban wanda bai da shi sai kaga za a ɗauko shi ya zama ainihin shi za a ɗauka ya je wani je ya je tafka wani barna a can gurin, ko ya kashe wani a can, ko ya haifar da kaza a can, duk saboda mene? Baya shu'uri, wato baya jin akwai wata mas'uliya da take kan shi. Amma galiban mai aure zaka gina da wani zarori. Yanzu za ka zo ka ɗauke shi yana da aure, ka ce mai ya zo ku je, zai za ku ba shi kaza, zai yi kaza, zai fara nazari, to fa ni fa ina fa da mata, ina fa da 'ya'ya, yanzu idan na je wannan kaza aka kashe ni, ya zan ya matata za ta yi, ya 'ya'yana za su yi, ga kuma 'ya'yana ƙanana. To sai kaga wanda ya fi sauƙin a ɗauke shi ya yi irin wannan barna, sai kaga shi ne mafi wanda ba shi da aure. Mai aure saboda ya san da kwai nauyi yake akan shi, ba dole ba ne kaga ya yarda da haka din. Dan haka kenan kaga mutum a yayin da ya yi aure za ka ga ya fita daga ya shiga wata marhala ta natsuwa, wata marhala ta jin shu'urin wata sabuwar rayuwa da ta kama shi, wanda yake yanzu yana jin yanzu ga wani nauyi a kansa, sai ka ga ya fara nazarori, sai ga tunani na zuwa, yanzu ga nan mustaqbal me ya kamata na yi kaza, yanzu gashi na ina da iyali, yanzu nan gaba ga maganan yara, yaya zan tunkara, zan fuskantar da mustaqbal ɗinsu, yaya zan yi kaza. To wannan nazarin sai kaga sun bashi, yanzu ya sai da matsaloli, dole ya tsaya ya nazari, ya yi tunani akan al'amuran shi. Sai kaga kenan a nan gurin mene yana da wannan mas'uliya din da haka ba za ka ga a sauƙaƙe za a iya ɗaukan shi a yi amfani da shi wurin wata barnan naki ba. To da haka kenan dai al'ayyalin shi natsuwar ruhi yana samuwa ne ta hanyar yin aure, domin ko ibada za ka yi, ibada za ka yi, matuƙar ba aure ɗin nan, to shaiɗan har yanzu yana nan yana kokawa da kai. Domin mene? Ya riga mafi tun da ruwaya ce ta ce mafi girman abin da shaiɗan, mafi girman makamin shaiɗan shine mace, kibiyarsa ce galiban, kuma idan ya harba sai ya samu. Ɗan kaɗan ne za ka ga ya harba musu wa'annan kibiya ɗin su kauce bai taɓa su ba. To amma shi yasa ma ruwaya ta ce da zarar ko ka yi aure sai ka ga ya gudu yana cewa kai can shi wane ya ƙwace rabin addininsa a wurinsa. Ka duba yadda ya siffanta aure da matsayin kana da addini 100%, to rabin shi shine yana jikin aure. Da kayan aure zai yana iya yana cewa an ƙwace rabin addini. Wato kenan abin da ya rage duk sauran rabin shine akan abin da ba aure ba. Kaga kenan a nan gurin zai zama shi shaidan din shi kanshi ya ma'ana yanzu ya fidda rabo daga gare ka, domin mafi girman hanyar da yake tasiri akan kai ita ce wannan aure, hanya din ta rashin yin aure. To in ka zo kana ibada, sai ka yi ibada, ka yi ibada, rana ɗaya zai zo ya rusa ta da wani abu, rana ɗaya zai ta ingiza ka sai ka yi wani abin da zai zama duk ya rusa ibada da kai a baya, sai ka sake sabon gini. Don haka yana da gayar muhimmanci yin aure domin samun natsuwar ruhi da kuma kubuce mashi wannan sharri din na wannan iblis din. Wannan tanasul hudu'un nafs kenan akan maganar aure. Haka nan kuma kaga tanasulul bashari, bayan an yi aure sai zama kaga mene, dan adam an ci gaba da samun yan adam. Allah kamar da a wani aya ya ambata kenan, waja'alakum banina wa hafada, ya sanya muku ƴaƴa da jikoki. Wani lokacin kuma an ce a banina ƴaƴa ƙanana sigar, hafada manyan ƴaƴa masu taimako a cikin gida. Wani ruwaya kuma ta ce a'a, hafada su ne jikoki, wato ƴaƴan ƴaƴa, auladul aulad, yawwa shine kuma wanda ya fi rinjaye. To Allah ta'ala zai sa muku su, sai in kuka gansu kuna jin natsuwa, hususan sun gina akan tarbiyya za ku natsu. Sannan kana ganin su kana jin shu'urin alhamdulillah Allah ya hala ya azurta ka da ƴaƴa maza wanda in Allah ya da ko da baka nan kana sa ran insha Allah tarbiyyar gidanka ba za ta rushe ba. Wannan kenan. Sannan ya ce waje lakum min at-tayyibat. Me ya ja'ala lakum min at-tayyibat? A wani tafsiri me aka ce at-tayyibat? Ma'ana ya sanya muku tayyibat mata, wato ƴaƴa mata ga su nan kuna ɗeba kewa da su a wurinku. To kaga kenan ci gaban ɗan adam ya zama ai yana ta ƙara samun wayannan halittu ɗin yana tabbata ne ta hanyar yin aure kamar yadda shari'a ta shimfiɗa. Shine za a tara halittun da sai a koma kiyama Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi alfahari da yake cewa ku yi aure, fa inni mukathirun bikum al-umami yawmal qiyama, ku yi aure, a gobe kiyama zan yi alfahari da ku. To sai zama Allah ta'ala ta sai zama ta hanyar wannan wasila din ta aure, sai zama abin alfaharin mu a gurin shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gobe filin kiyama. To a nan dama tunda muna kammala waccan mukaddima ne, wanda go insha Allah a zama na gaba za mu fara magana wani matakai za a bi gurin neman aure. Za mu fara magana a sati mai zuwa Allah da. To sashen istilawoyi kamar annikah da azzawaj, wato dukka shine ma'ana a lokacin shine addammu wal jam, wato hada abu guri ɗaya shine ake ce mishi nikah, hada abu a kulle su guri ɗaya nikah. To amma hada abu guri ɗaya shine addammu wal jam, hada abu guri ɗaya annika. Amma a istilahin su masu fiqhu fa shine kace a kullawa ne tsakanin namiji da mace, wani kulli ne da ake musu wanda zai ba da fa'ida gurin halasta su ji daɗin junansu, wato kowa ya ji daɗin ɗayan, shine ma'anan annika. Wanda haka ɗin shari'a bata hana haka ba, shari'a ma ita ta kwaɗaitar da yin haka ɗin. Insha Allah a sati na gaba za mu zo da inda shari'a ɗin take kwaɗaitarwa akan mutum ya aure, kuma ruwayoyi da yawa sun zo akan zammi, wato zargi na wanda bai da aure ɗin. Yawwa, kuma an rawaito kalmar nikah da yawa a cikin Alkur'ani, kamar yadda aka rawaito cikin Suratul Nisa aya ta 2 da kuma aya ta 7 a cikin sura ɗin, da Suratul Nur aya ta 23, da Suratul Baqara aya ta 222, da aya ta 221, da kuma Suratul Nisa aya ta 22, da Suratul Qasas aya ta 27. Duk an rawaito kalmar nikah. Kaga muhimmancin shekaru yadda Allah ke ta ambatan shi a cikin Alkur'ani. Haka nan azzawaj shi ma a luga ma'anan shi ma nafsin wancan ta'arifin shine aldamu wal jam, wato haɗawa shine azzawaj. Shi ma a istilahi na masu fiqh fa shine aqdun ala nikahi baina rajulin wa mar'atin laysa bainahuma mani'un shar'i yamna'u tazawujahuma, wato ƙulla aure tsakanin namiji da mace tsakaninsu, wanda babu wani abu na shari'a wanda ya haramta haka din, wato abu ne wanda yake halas, shine ma'anan haka din, wanda yana tabbata ta hanyar ijabi, karɓa da ijabi wa kabul, mutum a ce mai an auren mai da wane ce ya karɓa, yawwa, da kuma ambatan sadaki. Shi ma ka kalmar zawaj ɗin nan, saboda aure Allah na so nuna maka muhimmancin aure, can kaga annika ya ambace shi sosai cikin Qur'ani. To haka za kalmar zawaj din ma ya ambace ta a cikin Suratul Baqara har wala aya ta 222, da kuma aya ta Suratul Ahzab aya ta 37, da kuma Suratul Nisa aya ta 20, da kuma Suratul Mumtahana aya ta 11. Da Allah ta'ala ya ambaci wannan kalma din ta azwaj, kuma ya ambata da yawa, ba ma iya wa'annan ba ne. Yawwa, sai kuma a talaq, shi kuma talaq shine mene? Izalatul qaidi wat takhliya, wato a gusar da wani qaidi, a kau da wani qaidi da aka saba mutum, a saki mutum ya tafi, shine a lugatan shine izala, gusar da abu, izalatul qaidi, gusar da wani dabaibayi da aka yi. Istilahi fa na fiqh shine hallu aqdin nikah bi ibaratin muhaddada, wato warware igiyar da aka kulla ta aure wanda ake yin shi da wata ibara, wanda take tana da iyaka, dan ba kowane abu mutum yake faɗa ba, da kuma sharuɗa wanda suke tabbatar da wannan warwarewa ɗin, dan ba haka nan makwai da mutum ya faɗa ya ce kawai ya saki mata shikenan sai yayi. Akwai sharuɗa wanda za a bi, kamar da Suratul Talaq ta kawo da ba'adin surori na Alƙur'ani, wanda insha Allah indai muna cikin magana a ciki duk za mu zo da wayannan abubuwa ɗin. Yau shi ma kuma kalmar talaq ɗin nan an kawo ta, kaga kamar da na faɗa yanzu, suratul Talaq, ya ayyuhan nabiyyu za talaqtumun nisa, an kuma kawo ta aya ta 26 a cikin Suratul Baqara, da kuma aya ta 226 a cikin dai Suratul Baqara, da kuma aya ta 227 a cikin Suratul Baqara, da kuma aya ta 229 A dai cikin Suratul Baqara da kuma aya ta 241, Allah ta'ala duk yayi magana akan maganan shi wannan talaq ɗin, wannan saki ɗin. To kamar yadda can muka kawo annika da azzawaj, muka kawo dukkan su kusan abu ne, kalmomi ne mutaradifai. To haka nan ma at-talaq sai kuma at-tasrih, duk shi ma kalmomi ne mutaradifai. Ma'anan tasrih shi ma al-irsal, saki, aw al-itlaq ba'da al-habs, shine a saki abu bayan an riga an tsare shi, wato a saki mace bayan an riga an tsare ta, ko kuma shi ma in ka so ka kira shi da talaq duk ɗaya ne. Aw tasrihun bi ihsan, ku rabu da su da kyautatawa kamar da Qur'ani ya ambata. Yawwa, ya zo kuma a cikin mene, aya ta 231 a cikin Suratul Baqara da kuma Suratul Ahzab aya ta 39. Allah ya ambaci sunan, Allah ya ambaci wannan kalma din ta tasrih. To insha Allah a nan za mu dakata da wannan karatu. Insha Allah a zama na gaba basin da za mu yi magana akan abubuwan da ake fara gabatarwa akan shi maganar yin neman aure din insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.